Kafin a ji abubuwan da muke tafi da su, ga Murtala da kanin labarai.
To, mataimakiyar shugaban Amurka Kamala Harris za ta ziyarci kan iyakar Amurka da Mexico a jihar Arizona a yayin da gangamin yaƙin neman zaɓenta ke ƙoƙarin sauya babban batun nan na bakin haure daga kasancewa matsala ya zuwa wata dama da kuma fata. Isra'ila za ta ci gaba da tattaunawa kan shawarwarin tsagaita buɗe wuta ga Lebanon nan da kwanaki masu zuwa. Manazarta na bayyana kalubalen da ke tattare da buƙatar ƙasashen nahiyar Afirka na samun kujerun dindindin a kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya.
Kanun labaran kenan. A ɓangaren rahotanni, za a ji yadda jama'ar da iftila'in ambaliyar ruwa a Maiduguri ta jihar Borno Najeriya ya shafa, yadda suka koka dangane da rashin samun tallafin da ya dace daga gwamnati, duk kuwa da makudan kuɗin da aka tara na gudunmuwa.
Wallahi ba mu samu tallafi ba har yanzu dai, ga mu nan dai gidajenmu a rushe dai. Muna tsammanin zuwan gwamnati ko za su mana agaji su tayar mana da gininnikan mu nan da ya rushe.
To madalla, sai a kasance tare da mu domin jin cikakken labaran duniya a halin yanzu tare da Murtala Faruk Sanyinna.
To jama'a, assalamu alaikum, da fatan an wuni lafiya, ga kuma cikakkun labaran duniyar. Mataimakiyar shugaban Amurka Kamala Harris za ta ziyarci kan iyakar Amurka da Mexico a jihar Arizona a yau Juma'a, yayin da gangamin yaƙin neman zaɓenta ke ƙoƙarin sauya babban batun nan na bakin haure daga kasancewa wata matsala ya zuwa wata dama da kuma fata, domin mai da martani kan cattakar da tsohon shugaban kasa Donald Trump yake mata. Tawagar gangamin yaƙin neman zaɓenta ta ba da sanarwa a ranar Laraba cewa Harris za ta ziyarci Douglas a jihar Arizona akan iyaka da Agua Prieta ta Mexico. Wani jami'in Harris wanda ya yi magana bisa sharaɗin saka sunansa kan batun balaguron da har yanzu ake cikin shirin yi, ya ce mataimakiyar shugaban ƙasar na shirin yin magana game da tsaron kan iyaka. Trump ya gina yaƙin neman zabensa ne kan ɗaukar tsauraran matakai a sha'anin bakin haure da kuma kan iyaka. Isra'ila za ta ci gaba da tattaunawa kan shawarwarin tsagaita buɗe wuta ga Lebanon nan da kwanaki masu zuwa, kamar yadda Prime Minister Benjamin Netanyahu ya bayyana a yau Juma'a, yayin da Washington ta yi gargaɗin cewa ƙara ta'azzarar yaƙin zai sa da wuya fararen hula daga ɓangarorin biyu su iya komawa gida. A jiya Alhamis, ministan harkokin wajen Isra'ila ya yi watsi da kiran da ƙasashen duniya suka yi ta yi na tsagaita buɗe wuta da ƙungiyar Hezbollah da ke samun goyon bayan Iran, tare da ci gaba da kai hare-hare ta sama da suka yi sanadin mutuwar ɗaruruwan mutane a Lebanon, tare da ƙara fargabar ɓarkewar yaƙi a faɗin yankin. Wani harin da Isra'ila ta kai a yau Juma'a ya yi sanadiyar mutuwar mutane tara na iyali guda, ciki har da ƙananan yara huɗu, a garin Sheba da ke kan iyaka da Lebanon, kamar yadda magajin gari Muhammad Saab ya shaidawa kamfanin dillancin labarai na Reuters. Ma'aikatar lafiya ta ce hare-haren Isra'ila sun kashe mutane fiye da 600 a Lebanon tun daga ranar Litinin. Hezbollah ta ce wato ta ce ta harba rokoki cikin Isra'ila a yau Juma'a a Kiryat Ata da ke kusa da birnin Haifa mai tazarar kilomita 30 daga kan iyaka da kuma birnin Tiberias, inda ta bayyana harin a matsayin martani ga hare-haren da Isra'ila ta kai kan ƙauyuka da birane da fararen hula. A wannan makon taron Majalisar Ɗinkin Duniya a New York, Amurka ta Amurka ta ce wato ya ta ce wato taron Majalisar Ɗinkin Duniya a New York na Amurka ya ce ya kamata ƙasashen Afirka biyu su sami kujerun dindindin a ɗaya daga cikin manyan kwamitin yanke shawara na duniya, wato kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya. Shekaru da dama shugabannin Afirka daban-daban sun sha yin kira kan nahiyar ta sami wakilci a kwamitin sulhun na Majalisar Ɗinkin Duniya, wanda tun bayan yaƙin duniya na biyu yake da membobin dindindin guda biyar kacal, wato Amurka da Faransa da Birtaniya da Rasha da kuma China. A wannan makon babban wakilin ɗaya daga cikin waɗannan membobin na dindindin, shugaban Amurka Joe Biden, ya goyi bayan wannan buƙata. To sai dai duk da haka akwai wani babban ƙalubale da mai fashin baki na ƙasar Kenya Cliff Mboya ya bayyana cewa sabbin membobin na Afirka ba za su iya samun ƙarfin hawa kujerar naki ba.
We are already seeing a lot of backlash. Like, this is a big joke. The question is, what is the point of joining the Security Council if you don't have veto powers?
Ya ce mun riga mun ga martani mai yawa kamar wannan ai babban abin dariya ne.
What are you going to do?
Tambayar ita ce, menene fa'idar shiga kwamitin tsaro idan ba ku da ƙarfin hawa kujerar naki? Shin me za ku je ku yi a can?
To madalla, an jima kaɗan Murtala zai sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Kafin nan bari mu je ga rahotonmu na farko wanda zai kai mu jihar Borno a Najeriya, Inda bayan 'yan makonni da iftila'in ambaliyar ruwa da ya ci garin Maiduguri, al'ummar da abin ya shafa sun fara kokawa dangane da rashin samun wani takamaiman tallafi daga gwamnati. Alhali kuwa a fili yake na irin biliyoyin naira da aka tara a matsayin gudunmuwa domin rabawa ga talakawan jihar. Daga Maidugurin ga wakilinmu Ibrahim Mustapha da cikakken rahoto.
A kwanaki da suka gabata ne aka samu ibtila'in ambaliyar ruwa a birnin Maiduguri, lamarin da ya jefa dubban mutane barin gidajensu. Hakan ya sa gwamnatin jihar Borno ta tsugunar da mutanen da ambaliyar ruwan ya shafa a wasu sansanonin hijira. Sai dai mutanen da ambaliyar ruwan ya shafa sun nuna rashin gamsuwarsu da irin yadda tallafin gwamnatin jihar take ba su, duba da tallafin baya wadatar da su, ta bakin wasu waɗanda ibtila'in ya shafa, waɗanda suka koma gidajensu da ma waɗanda yanzu haka suke sansanoni da gwamnatin jihar ta samar.
Wallahi ba mu samu tallafi ba har yanzu dai, ga mu nan dai gidajenmu a rushe dai, muna tsammanin zuwan gwamnati ko za su mana agaji su tayar mana da gininnukan mu nan da ya rushe.
Mun samu tallafi na kayan abinci ne bayan wannan, ko har yanzu dai ba na abinci, ba kuɗi da aka baku a hukumance?
Kuma wani abubuwa dai na taimako dai aka garanti ana mana, kawai mu buƙatar mu rushe wanne da kawai dai ba a zo an yi mana tallafi a kai ba.
Muna zaune dai muna ɗan jira, muna ga nan gaban ko gwamnati zai zo ya taimaka mana, ba mu sani ba. Dan yanzu haka gidajenmu ma ba ma iya kwana a ciki.
Bayan ibtila'in ambaliyan an samu tallafin miliyoyin kuɗaɗe daga gwamnatocin jihohin ƙasar nan da manyan kamfanoni da manyan 'yan kasuwa, inda masu ba da tallafi suke zuwa gidan gwamnatin jihar Borno suna ba da nasu gudunmuwa da zummar bawa waɗanda ibtila'in ambaliyar ruwan ya shafa, lamarin da ya kai ga mutanen gari suna bibiyar adadin kuɗaɗe da aka samu, wadda a cewar su ya kai sama da biliyan 20. Sai dai gwamnatin jihar Borno ta sanar da cewa adadin kuɗaɗe da aka samu na tallafi biliyan 13 ne, wadda aka raba mutane kayayyakin abinci da ba su kuɗaɗe ga waɗanda suke sansanonin hijira da ma waɗanda suka koma gidajensu. Yanzu haka dai yawancin mutane suna ganin ba a yi adalci wajen rabiyan kuɗaɗen ga waɗanda aka bayar domin su ba. Sai dai gwamna Baba Gana Umara Zulum ya bayyana cewa zai yi aiki yadda ya dace da ma ƙara wasu kuɗaɗe don tallafawa mutanen.
Insha Allah cikin kwana ɗaya biyu za mu fara shiga kowane lungu mu tabbatar wanda wannan abin ya shafe su, kuma mu nuna musu taimako. Jama'a, na yi muku alkawari cewa duk abin da aka ba mu, insha Allah ba wanda zai ɗauki wannan dukiyan ya tafi. Za mu yi adalci. Zan kara abin da nake da shi mu tabbatar cewa wanda wannan abin ya shafe su, ko da kadan abin da Allah ya sauka mana, insha Allah za mu ba su.
Shin kuɗaɗen tallafi da aka samu yaya aka yi da su, duba da yadda mutanen suna kukan rashin samun tallafi? Tambayar kenan da na yi wa Farfesa Muhammad Umara, ɗaya daga cikin shugabanni da gwamna Baba Gana Umara Zulum ya naɗa kan raba kuɗaɗen da aka samu na tallafi ga waɗanda ibtila'in ambaliyar ruwa ya shafa.
Kudin yawanci alkabari ne.
Yawanci kuɗaɗen yawanci an faɗa ne nan
An faɗa ne, wato bai zo ground ba. Wannan na ɗaya. Na biyu kuma akwai wanda sun fita suna maganganu wanda ba kai ba gindi. Kuɗin da an samu, gwamnati ba zai taba hannu ba, direct za a yi abin da ya kamata. Akwai abin da ana ce masa minimal, ya bata kujeru da su kafet, wannan shine ana ce mar minimal. Partial kuma bayan gida ne ya faɗi, bongo ne ya sage, den kuma severe ko kuwa total gidan gaba ɗaya ya rushe. Wannan duka an tantance ba. To yanzu abin da za a bayar wanda za a yi recommend din wannan gidansa gaba ɗaya ne ya rushe, wannan wani garu ne ya yi abin nan. Amma kuma kuɗin da yanda mutane suna faɗa ba yanda abin yake ba ne. Wayannan biliyoyin, misali ai miliyan 1 in ka ɗauka, biliyan ɗaya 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 sau dubu shine biliyan 1. In ka ce ma kowane gida zaka ba da miliyan ɗaya ɗaya ɗaya, mutane 1,000 ne.
Ƙarshen rahoton kenan. Ibrahim Mustapha, Muryar Amurka, daga Maiduguri.
An gaida Ibrahim Mustapha da wannan rahoto. Masu sauraro, ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC kai tsaye. Za a iya sauraron shirye-shiryenmu da suka gabata a shafukanmu na sadarwar Facebook, Twitter da Instagram. Ga Murtala da ci gaban labaran duniya.
Yakin da ake yi a Ukraine yana fuskantar wani mawuyacin hali a daidai lokacin da Tarayyar Turai ta shiga wani sabon zamani. Kungiyar ta Tarayyar Turai ta EU ta yanke shawarar ɗaukar ƙarin matakai kan abin da take gani a matsayin barazana ga tsaro a makwabtanta. A wani babban mataki, tana shirin taimakawa Ukraine wajen sake gina tattalin arzikinta ba tare da jiran jagorancin Amurka ba. Wakilan Tarayyar Turai na aiki kan wata shawara ta baiwa Ukraine wani babban wato kumshin lamuni da ya kai dala biliyan 39. Shugabar hukumar Tarayyar Turai Ursula von der Leyen ta ce ta sanar, wato ita ce ta sanar da hakan yayin wata ziyara a Kyiv makon da ya gabata. Lamunin na daga cikin shirin ba da lamuni na G7. To amma yayin da Rasha ke samun galaba a fagen daga da kuma zaɓen Amurka da ke gabatowa, ƙungiyar ta EU tana tafiyar da shirin ita kadai a halin yanzu.
A wani labarin kuma, tsohon shugaban Amurka Donald Trump na shirin ganawa da shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky, yayin da ake ci gaba da samun takun saƙa tsakanin su biyun kan yadda za a kare ƙasar a yaƙin da take yi da Rasha. Ɗan takarar shugaban ƙasa na Republican yana fuskantar zarge-zarge daga abokiyar hamayyarsa ta jam'iyyar Democrat, mataimakiyar shugaban ƙasa Kamala Harris, cewa yana ba Ukraine shawarar miƙa wuya. Trump ya ce Zelensky ne ya nemi ganawar, kuma an shirya tattaunawar da misalin ƙarfe 9:45 na safe agogon gabashin Amurka a ginin Trump Tower da ke birnin New York. Ganawar na zuwa ne wato ƙasa da kwana guda bayan Harris ta gana da shugaban na Ukraine tare da nuna masa cikakken goyon baya.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla, yanzu kuma sai makwabciyar Najeriya, wato Jamhuriyar Niger, inda gwamnatin ƙasar ta ce za ta sayi hatsi daga hannun manoma da daraja domin saidawa ga talakawan ƙasar a lokacin buƙata, tare da hana fita da hatsin zuwa wajen ƙasar, in banda ƙasashen Mali da Burkina Faso da Nijar ɗin ke ɗanyen ganye da su. Daga Birnin Konni na Nijar ɗin, ga wakilin Haruna Mamman Bako da cikakken rahoto.
A jamhuriyar Nijar, hukumomin mulkin sojar ƙasar ne suka yi wa manoman ƙasar albishir na saya albarkatun gonakin nasu da daraja. Wannan ko don hana manoman da suka sha wahalar noman su yin facaka da albarkatun gonakin nasu, da hana 'yan kasuwa da ke fantsama a cikin karkara ya sashi albarkatun gonakan da arha, da suka hada da hatsi, wake, dawa, masara, gujiya da sauransu. Alhaji Hamza ɗaya ne daga cikin manoman ƙasar reshen Birnin Konni.
Kowa ya ji daɗin wanga zance da wanga sabon gwamnati ta zo da shi, tunda wajibi ne yanzu shekara Allah ya ba da ruwa masu albarka, an samu abinci ko mai albarka, sai dai wanda bai noma ba. To kuma an biyo mutane da tattale na ƙwarai wanda za a kishin abin nan, domin tun yanzu ga kaka in an ka kula lalle talaka an taimaka mishi, an sai mishi da daraja, kuma a zo a yi mishi rahusa.
'Yan kasuwa kan kwashe albarkatun gonakan a birane da ƙauyuka domin kimshewa har abinci ya yi karamci a kasuwannin ƙasar, sai su fito da shi domin sayar da shi da tsada. Shi na sa hukumomin ƙasar yin kashedi game da masu tare manoma a bakin manyan garuruwa da ma masu kutsawa a cikin karkara suna sayewa da arhwa, da su kuka da kanunsu idan har gwamnatin ƙasar ta sarbi mutum da hannu a hakan. Ɗaya daga cikin manoman ƙasar ya ce gaskiya gwamnatin ta taimaka musu.
Lalle an ka sai da tsada kake nan an ƙarfafa noma. Can gaba kuma an ka sai samun manomi da arha lokacin ka gaba nan je ba don noman mutum ka kai ne kaka ba. Ka kuma an taimaka nan.
A nasa ɓangaren, Muntari Manzo, wani manomi kuma ɗan kasuwa, na cewa wannan matakin na gwamnatin ya yi daidai.
Dama shine gurinmu a ce gwamnati ta sa ido a cikin harkar abinci. Ya kamata dama gwamnati sa ido wannan abinci kal 'yan kasuwa makudaita maketata su kwashe shi su kai shi ƙasashen waje ko su tile shi, lokaci in yayi a saida ma talaka da tsada. To gwamnati in ta sa farashin ta siye shi, to talaka zai ji daɗi, kuma lokaci in yayi za a siye shi da cikin farashi mai rahusa, yana da kyau.
A dai lokacin rani hukumomin ƙasar za su fito da abin da suka saya ga damana ga manoman da zai sa talakan ƙasar ya samu sa'ida. Cikin matakin da hukumomin mulkin sojan ƙasar suka ɗauka hadda hana hita da albarkatun noman na bana zuwa ƙasashen waje, amma banda ƙasashen yankin Sahel da suka hada da Mali da Burkina Faso, abin da ya samu Manzo cewa.
Bai kamata ba a ce Mali, Burkina mu bar su ko kuma kar a kai musu. Mali da Niger da Burkina an zama bai ɗaya yanzu.
Haruna Mamman Bako na Birnin Konni.